الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 8 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci kamar yadda muka saba, Ummuna Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, a nan cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, tafarkin nagartattun bayi zuwa ga Ubangijin talikai, na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Kamar yadda muka sani, malam ya faɗa a muƙaddiman wannan littafi, kuma 'yan uwansa malamai sun tabbatar da maganansa gaskiya ne, cewa babu wani hadisi da ke cikin wannan littafi face hadisi da ingantacce. Littafi ne da yake ɗauke da hadisai ingantattu waɗanda ba su da ƙura ko ɗaya a kansu a wurin malaman hadisi da suka san lafiya da rashin lafiyar maganganu da ake jingidawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan shine darasinmu na 98 ɗari ba biyu a cikin littafin, kuma muna magana akan gaba ta biyu da malamin take da al-ihsanu ila al-banati sababun min asbabin najati minan nari. Kyautatawa zuwa ga 'ya'ya mata, idan Allah ya ba mutum ya kyautata musu, to yana kan hanya ko dalili ne da ke kuɓutar da mutum daga azaban wuta. Mala ya kawo hadisai kimanin guda biyu a ƙarƙashin babin, ko za mu tashi a na uku daga cikinsu, inda ya ce rawal Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya ruwaito hadithi wa hassanahu Albani, sannan Malam Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da rahama, ya hassana hadithin, ma'ana hadisi ne ingantacce kenan. An Ummi Salama, daga Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wadda iyali ce ta manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Mun sha bayani a game da ita a wurare daban-daban a wannan majalisi. Take cewa qalat Ummu Salama, ta ce samitu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da kunni na yana cewa man anfaqa ala ibnataini, duk mutumin da ya ciyar akan ‘ya'ya mata guda biyu, au ukhtaini, mai ruwayan hadisin ya shakka ya ce ko cewa annabi sallallahu alaihi wanda ya ciyar da ‘yan uwansa mata guda biyu wanda ba ma shi ya haife su ba, au zawatai qarabatin, ko kuma dai wasu ‘ya'ya mata wanda zumunci na kusanci ya haɗa ka da su. Kamar yadda muka faɗa a baya, waɗannan kalmomi suna nuni akan cewa an buɗe ma duk musulmi zai iya samun wannan daraja da falala da ake faɗi ne, saboda Allah ta'ala ya san ba kowa ne zai haihu ba, sannan kuma ya san ya ƙassama akwai waɗanda rabansu ‘ya'ya maza ne, babu mata a ciki. Shi yasa ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, sai ce innahu alimun qadir.
Dukkan mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, shi ke halitta abin da ya ga dama, yana ba da kyautan tsuran ‘ya'ya maza ga wanda ya ga dama, kama annabi Lut, annabi wani na ga annabi Yahya ne, shi ‘ya'yansa dukkaninsu mata ne. Sannan sai annabi Lutu alaihi salam, su kuma ‘ya'yan annabi Yahya ‘ya'yansa duka maza, annabi Lut dukkaninsu mata. Sannan au yuzawwijuhum dhukranan, ko ya gauraya ma mutum maza da mata, suka ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gauraya masa duka. Sai Allah ya ce innahu alimun, Allah yana sane yayi wannan, ba rashin sani ba ne. Sannan qadirun, akan iko ne wanda yake cike da hikima, wanda ko ka gane ko baka gane ba akwai hikima a ciki. To a ciki malamai suka ce idan ka kalli ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi, ya fara maganan ‘ya'ya mata kafin maza a wannan ayar, saboda irin albarkan da Allah ya sa a cikin rayuwansu da kuma mai da martani da yake ga wanda suke kyamatan a haifa musu ‘ya'ya mata. To shi yasa a nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da a gaba za mu zo mu ji nan kun gana ta maganan uku uku, an zo bibbiyu, a gaba ma za a zo kan ɗaya kafin a gama babin, kai har sai an zo matakin da hadisi ma zai nuna idan har ka haifi ɗa ya rasu ko da babba ne baligi, da sharaɗi in dai mutumin kirki ne shi, to za a baka aljanna. Ina fata mun fahimta. To shine nan malam ke gangaro da mu da hadisan, ya ce ya tasibu an nafaqata alaihima, bayan ya ciyar da su ɗin sai zamana ya tasibu nafaqata alaihima, yana mai neman ladan ciyar wanda ya a wurin Allah shi shi kaɗai. Ba yana tunanin bari in riƙe shi gaba ya taimake ni ba, mai taimako shi ne Allah. Bari in yi kaza, wani yakan yi haka, ya tunanin ya ga to ai tun da bai haihu bari ya riƙi wanda gaba shi ma zai tsaya mishi. A babin ɗan adamtaka, ɗan adam ajizi ne, yana iya wannan tunanin, ba laifi ba ne. Amma abu na farko da ya kamata kai tunani, wanda ya samar da kai daga rashi shine mai azurtawa, shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Kuma in ka dogara gare shi, ba wanda ya taba dogara a gare shi Allah ya tozarta shi. Saboda haka nan neman lada a wurin Allah shine abu mafi girma, kuma idan ya samu Allah shi yake tsaya ma bawansa, ba wani ɗan adam ba. Don da kansa yake cewa alaysa Allahu bikafin abda, ashe ba Allah shine ya wadatar wa bawansa ba yake tsaya masa? Amsa shine babu wanda ke tsaya ma bawa idan ba Allah ba. To Allah ka tsaya mana duniyar mu da lahirar mu. Malai ce rawal Imam Ahmad, yanzu anan mun fahimci ai a mamuce ba. Hatta yughniyahum Allahu min fadlihi azza wa jalla, ya dinga ciyar da su har sai da Allah ya wadata su daga falalan shi, su waɗannan ‘ya'ya mata ɗin. Ma'ana la'alla kila suka yi aure suka samu mazajen da suka tsayu da ɗaukar ɗawainiyarsu, ko kuma Allah ya buɗa musu su ma daga wani hanyoyin arzikin kamar yadda yake buɗa ma ‘ya'ya maza. Aw yakfiyahuma, ko kuma ya zamto ya wadatar da su, ma'ana an wayi gari har sai da kai matakin da sun wadatu ba su buƙatan wani abu. To idan har mutum ya yi haƙuri, domin abu ne mai buƙatan haƙuri, shi namiji akwai wani matakin da ake sakin shi ya yi gaba, ita mace kam haka ake riƙe ta har sai an kai ta ɗakin, ko an kai ta ɗakin sai an ta ɗan bibiyan gyare-gyaren wasu abubuwa kada a samu akasi. To wannan nauyin da Allah ya san ya ɗaura maka, shi ya sa shi kuma sai ya tausaya maka da gwaggwaɓan lada. Shi ne ce kana talahu sitran minan nari. Waɗannan ‘ya'ya matan ko ‘yan uwanka mata ɗin, kaga ‘yan uwan ya shafi ƙanninka ko yayyin ƙanninka kenan, tunda ai zai zamto su ƙananu ne, kai kuma babba ne, tunda ɗaukan nauyi ake magana. Ko kuma a'a waɗanda suke makusantanka ne a dangi, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su kasance shamaki ne su tsakaninka da wuta, ma'ana wuta ba za ta taɓa cin jikin mutumin da yake taimakon ‘ya'ya mata, yake tausaya musu har suka girma, ko ya zamto Allah ya wadata su ba. Waɗanda suke kai Allah ka ba su ikon yi domin ka, kuma idan sun yi Allah ka amsa musu, musamman irin wannan zamani da ake rayuwa cikin wahala. Malai ce rawal Imamu Ahmad Imam Ahmad ya ruwaito hadisi ya ‘yan uwa bi sanadin hasanin, da sanadi hasan, an Jabir bin Abdullah, daga Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su, da shi Abdullahi da baban shi Jabir, da Jabir ɗin da babansa Abdullahi, dukkaninsu sahabbai ne. Ƙala Jabir bin Abdullahi ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kunna lahu thalathu banatin, duk mutumin da ya kasance yana da ‘ya'ya mata guda uku, yu'wihinna, yana tattaro su yana kula da su, shine yu'wihunna, ya tattaro su ya ba su matsuguni, ya ba su abinci, ya biya musu kuɗin makaranta, duk wani abu da za a cuce su ya tsaya musu a matsayin uba, ya tsare musu mutuncinsu da addininsu. Yana tattaro su, ma'ana yana jin su a jika, yana musu duk abin da ya dace na kyautatawa. Wa yarhamuhunna, kuma yana jin tausayinsu, yana jin kansu, domin su mata abin tausayi ne kuma abin jin kai ne. Allah subhanahu ta'ala ya siffanta su da rauni, dan ya ce aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairi mubin, wanda take tafiya a cikin karas da kawa da ado. Yanzu ɗa namiji kila miƙa ɗaya za ka yi, suturar da za ka, kuɗin da za ka kashe kai ma yarinyanka kayan sallah guda ɗaya, sai ka ga ya iya tasan maka na yara maza guda biyu, kila ma har da ɗan sauran canji ko ma mutum uku ma. Sau da shi namiji duk inda ka samo hula da wata riga nan, ko ba ɗinki in dai ta ga ko ba aiki a jikin dai ta ga tela da wata 'yar hulan 700 ko na 1000, sai a ce kalle shi kamar wani ɗan alhaji, sai ka ga ya fita fes. Wadda baka isa kai ma mace wannan ta fita fes ba, sai ka nemo ɗan kunni, sai ka nemo mai mai ɗan kyau, takalmin ɗinkin ma tsadansu ba ɗaya ba ne, ko ɗinkin za ka ga farashinsu ba ɗaya ba ne. To wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa ya ce wadda take tafiya a cikin ƙawa da ado, wa huwa fil khisami ghairu mubin, kuma a lokacin rikici da jayayya ba ta iya kare kanta. Galibi ba duka ba, wasu matan bakinsu kamar reza, amma dai galibin macen da take mace ce da ta taso gidan tarbiyya za ka gabata da ƙeƙeshewa da bushewan ido. To irin wannan so da yawa sai ka ga idan ba ta shiga hannun mai tsoron Allah ba, sai ta cutar da ita, sai ya shekaru yana azabtar da ita. Da dalili zai sa a zaunar da su da nufin sulhu ko shari'a tsakaninsu, za ta iya minti 30 tana bayani, idan ya tashi a minti 3 sai ya rafka mata sharrin da kowa zai ce wallahi halinsu ne, saboda dama kowa suna nan iya wuya a wuyansa, haƙuri yake ta yi. Kuma alhali da za a bi diddigi kila ƙarya ne, da za a bi diddigi kila ta fi shi gaskiya. To amma wa hiya fil khisami ghairu mubin, a lokacin rikici ba ta kare kanta. Ko da akwai ɗaiɗaiku, wal anda menene wal andaru la yuqas. A sojoji in za ka samu soja 1000, to insha Allahu kila 900 ko 8 dukkaninsu maza ne, matan ba su kai yawan mazan ba. To kaga ashe ko rikici ya taso, mai taron rikicin da tashin hankalin namiji ne. To shi yasa Allah ta'ala ya siffanta su a nan, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce wa yarhamuhunna, yana jin tausayin su. Ko mace ce a gida, wani lokaci in ta shaƙo ka ka kai wuya, sai ka tuna hankalin fa bai kai naka ba. To nan sai dan baka sauƙin mene fahimta da sausauta abin da yake na wannan rahamar da ake yi a gare su. Sannan kuma shi namiji yana iya tsaya ma kanshi a mafi yawan lokaci, amma mace ba ta iya tsaya ma kanta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira ga ajikanta, aji tausayinta, saboda kar a bari a zalunce ta. Idan mutum ya zamto mara tausayi, to da wuya ya iya yi ma mahaifiyarsa ma biyayya yadda ya kamata. Saboda ka tuna wannan raunin kai ma daga shi ka zo, mahaifiyarka haka ta haife ka. Wahnan ala wahnin, rauni akan rauni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk ko mutumin da aka ce mai rauni ne, ya cancanci a tausaya mishi. Allah ka ba mu ikon tausaya musu. Wa yakfuluhunna, sannan kuma yana ɗaukan nauyinsu. Ɗaukan nauyi shine lura da dukkan abin da ya shafi ci da shansu da matsuliyar rayuwarsu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance yana da 'ya'ya mata guda uku nan, ya tattaro su, ya ji kansu, bai kyamace su yanda mutanen jahiliya ke kyamatan 'ya'ya mata ba, ya ɗauki nauyinsu, ya yadda Allah ne ya bashi su, kuma su ɗin arziki ne, sai ya ce wajabat lahul jannatu albatta, aljanna ta tabbata a gare shi kai tsaye, babu kwana. Direct entry mutum yake da shi, DE ne wannan, amma ta gidan aljanna. Mun fahimta ko? Na wanda yi wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aljanna kai tsaye. Ya Allah ka sa mu dace. Qala, mai riwaya Jabir dan Abdullahi ya ce qila, sai wani mutum a wurin yana jin wannan garaɓasa sai ya ce ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa in kanat ithnataini, wannan hadithin ko da ya kasance ‘ya'ya mata biyu ne ba uku ba? Ai hadisi ya ce guda uku ne ko? To kila shi biyu ga rai ko wani ɗan uwansa da yake ƙauna shi biyu ne, Allah ya jarabe shi da wannan. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in kana tathnataini, ai Allah ya fi ka karamci malam. Ko da biyun ne, Allah ya ce a gaya ma aljanna kai tsaye inda kayi. Qala, mai riwaya Jabir da Abdullahi ya ce fara'a ba'dul qaum, sai wasu daga cikin sahabbai suke tattaunawa suka ce su suna ganin fa allau qalu lahu, inda sahabbai sun yi ƙarfin hali sun ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wahidatan, mai ɗaya fa shi ma yana ciki, laƙala, da annabi sallallahu alaihi ya ce wahidatan, mai ɗaya ma ya shiga, ana yi da shi. Mun fahimta? To amma da yake suna ganin kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallam, suna jin nauyin shi, sai suka ji nauyin su tambaya, kuma suna ga kamar kar a ga sun yi raki da yawa. Ka san sahabi shi bai da mutuwar zuciya. Sahabi mutum ne wanda yake tsayayye, shi yasa ma Allah ya zaɓe su su taya annabi sallallahu alaihi wasallam jigilan wahayi, suna yaɗa shi a doron ƙasa. Allah ya saka musu da mafi alkhairin sakamako da ya bayin Allah na ƙwarai a doron ƙasa. To waɗannan hadisan da muka karanta guda uku ko huɗu a wannan babi, malamai suka ce a cikinsu za mu fahimci an kwaɗaitar da mu mu rinƙa yin sadaka. Malamai suka ce niyya sharaɗi ne na mutum ya samu ladan aiki a wurin Allah. Duk wanda ya niyya da aikinsa akan wani ga wani Allah, to ba zai samu ladan aikin da ya ba. Muna sanannen hadisi, innamal a'mal bin niyyati ko bin niyya ko wa innama likulli imri'in ma nawa. So wannan shine a wannan babi. Sai babi na gaba malai ce babu fadlu man ihtasaba auladan walam yaskhat ala alqadar. Babun da zai magana akan falalan wanda ihtasaba, ya nemi ladansa a wurin Allah dangane da auladan, ‘ya'yansa da suka mutu. Babin da zai magana akan falalan wanda ya nemi lada a wurin Allah dangane da ‘ya'yansa da suka mutu, walam yaskhat alal qadari, kuma bai yi fushi akan kaddara me yasa shi yake ta haihuwan ‘ya'ya suna mutuwa ba. Ina fata mun fahimta. Na taɓa jin wani da yake ta cewa shi me yasa komai shi Allah ke nufi, ga abokan shi nan duk su suna ci gaba, shi yake ci baya, me yasa sai shi, me yasa sai shi? A titi yake ɗaga murya. Kaga wannan bai cin haƙurin Allah da sai Allah ya ɗauke ganin shi, sai ya gane cewa ashe an mai wata ni'imar da su wasu na nan suna nema ba su samu ba, ko a ɗauke jin shi ko wani abu. Amma Allah halim, sai Allah ya haƙuri ya jure. To Allah ya shiryar da shi, Allah ya yafe mishi. Malaika wannan ya buɗe ce fi sahihaini, hadithi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhrin kenan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la ya mutu li muslimin thalathatun min alwalad, babu wani mutum musulmi da ‘ya'yansa guda uku za su mutu, ma'ana waɗanda ba su balaga ba. An fahimta ko? Kuma a nan ya ce la ya mutu li muslimin, kaga kafiri bai da rabo a ciki, an gane? Sai musulmi. In kafiri ne to su 'ya'yan sun tafi aljanna sun bar shi a alaƙaƙai, sai idan ya musulunta ya amfana da su a can. Amma in bai musulunta ba, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam li muslimin, Ya nuna cewa duk wanda ke ghairul muslim baya ciki, kafiri bai ciki.
Malam na ka ce anin nabiyyi, mu kuma annan nabiyya.
To annan nabiya ne? To lallai ni nawa anin nabiyyi ne. To sai mu abin nan. Annan nabiyya kenan zai zama, in kuma ani ne sai zama annabiyi ko? Eh, annan nabiyya, to mu ɗauki nakun. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, lallai annabi sallallahu alaihi ya ce kenan. Idan anna ne, idan ani ne kuma daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Allah ya saka da alkhairi. Akwai masu bin karatun daga nesa kuma suna koyar da littafin, kaga ba a bar wasu a baya ba kenan. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yamutu li muslimin thalathatun min alwalad, ba zai taba mutuwa wa wani musulmi ba ‘ya'ya guda uku da aka haifa masa, fayalijun nara, sannan kuma ya shiga gidan wuta. Duk wanda aka haifa mai ‘ya'ya uku suka mutu, to ba shi ba maganan shiga wuta. Face illa ta hillatal qasami, face wannan rantsuwar da Allah ya yi na cewa ko ya sai ya bi ta saman wutan jahannama sannan zai je aljanna, shine ta hillatal qasam. Wanda sai ce qala Abu Abdullahi, kuna da wannan ko? Abu Abdullahi ya ce ai abin da ake nufi da tahillatal qasami shine faɗin Allah a suratu Maryam aya ta 71 da ya ce wa in minkum illa wariduha. Wa in minkum, ba wani ɗaya daga cikin ku duk matsayinsa a girma ko ƙasƙanci. Baba kana magana ne? Na'am, bismillah.
Ina tambaya ne kamar guda huɗu.
Na'am?
Tambaya nake kamar guda huɗu.
Kaman wanda 'ya'yan huɗu ne?
A'a, tambaya guda huɗu nake so na yi.
Tambaya guda huɗu? To mun tsayi da darasi mu amsa maka ko mu gama darasi mu amsa ma, wanne ka zaɓa? Don kai dattijo ne.
Tambaya ta farko shine,
To, ya zaɓi dai a tsayi da darasin. Na nemi alfarma ne amma ya zarce shi ke. Na'am, ka ce tambaya ta farko baba.
mutum ne ya yi sadaka,
Mutum ne ya sadaka,
ya ce ga saboda Allah da Annabi.
sai ce gashi saboda Allah da annabi.
Wani kuma ce ga saboda Allah.
Na'am?
Wani kuma ce ga saboda Allah.
Wani kuma ya ce gashi saboda Allah.
Wanne za a ɗauka malam?
Wanda ya ce gashi saboda Allah shi za a ɗauka. Idan ya zo abin da ya kamata ya ce gashi saboda Allah sannan domin annabi. Wannan ba matsala ba ne. Amma ya ce gashi saboda Allah da annabi, wannan daɗin a larabci take ce mawawul atafi. Wannan wawul atafi a babin tauhidi kala biyu ne. Akwai wawul atafi, in an ce atafi shine ka faɗi wani abu ka goya shi da wani a magana. Kamar in ce Amru ya shigo da Zaidu. Ka fahimta baba? To wannan haɗawan akwai inda ya halasta a haɗa annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah, akwai inda bai halasta ba a haɗa annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da haka. A wurin da ake haɗa annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah shine a wurin da wata ibada ta shari'a, duk wani abu na shari'a ana haɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah a wurin. Shine Allah ta'ala da kanshi cewa ati'ullaha wa, kun ji wawun din, wa ati'ur rasul, ku yi ma Allah biyayya kuma ku yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Saboda yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya yi ma Allah da'a ne. Ya faɗa wani wuri ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sannan kuma ya ce wa ma yantiqu anil hawa, bai faɗin san rai. Kenan duk abin da ya ce mu yi tamkar Allah ne ya ce a yi, shi yasa sai aka daidaita su a shari'a. Amma a kauniya, in an ce kauniya shine duk wani abu na gudanar da rayuwa, fuskan yin halitta ko azurta halittan ko kashe ta ko raya ta, wannan na Allah ne kaɗai, babu wanda ke tarayya da shi. Nabiyyun ne mursalin au malakun muqarrabun, mala'ika makusanci kamar mala'ika Jibril bai da kaso a ciki. Nabi annabi manzo kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da kaso a cikin wannan. Akwai inda Allah ta'ala ma yake faɗi shi laysa laka min al-amri shay. Duk wanda yake fahimtar Qur'ani ya san wannan. Duk wancan rikicin da ake ta yi ta jihar Bauchi san rai ne a cikinta. Wanda ya san tauhidi ya san magana ta gaskiya. Sai dai Allahumma kila an samu wurin yanayin isarwa, wannan wani abu ne daban. Amma aqida ta gaske ta gaskiya shine ba haɗa Allah ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kauniya. To wannan wake ba da ladan sadaka? Na'am. To kaga ba za ka haɗa shi da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma kamar yadda na faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya koyar da wannan tauhidin.
Saboda wani kun ga wancan Allah ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul, mun samu wannan wawun din. Ta biyu wani ya zo ya ce mishi insha Allahu wa shi'ita, yarhamukallah, idan Allah ya so ka so, kaga ya hada Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza fuska, idansa tija, yace qul ma sha Allahu wahdahu ataj'alani lillahi nidda. Hadisi ne ingantacce. Ka ce in Allah ya so shi kadai, saboda ni bani da iko akan in kashe ko in raya, in azurta ko in kaza, ni sanadi ne na zuwa aljanna, Allah ya zaɓe ni ne. An fahimci maganan ko? To saboda haka cewa a haɗa Allah da annabi a abin da Allah ne ake nufata da shi, wannan ba daidai ba ne. Kuma inda annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, shine lamba ɗaya na wanda zai hana a yi masa haka, kamar yadda annabi Isa da yana raye sai ya hana kiristoci su bauta mishi. Da haka dan wani ya ce suna ai annabi zai musu, wannan shi ya faɗa, amma shi annabin bai ce haka ba. Ina fata an fahimci wannan. Dan kana ganin yan mabiya ɗariƙun sufa suna ta fitowa suna faɗin wannan, su aljanna ma annabi zai ba su. To shi annabi bai ce yana da aljanna ba. Ya ce mana na Fatima, ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aimali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ki tashi ki aiki, dan ni ban da aljanna ban da wuta, balle amfana miki da komai. Sai dai me, yana da shafa'atul uzma, yana da alfarman da ba wani dan macen da ke da ita duk duniya da lahira. Wannan babu inkari, duk ba a nan gizo ke sakan ba. Magana a ɗauko haƙƙin Allah shine abin da shi kanshi annabi da yana nan zai hani akai, wallahu a'lam. Ɗayan ta wadatar ko sai kayi uku?
Bari biyu.
Saura biyu? To Allah kai mu lafiya. Na'am baba, wace ce ta gaba?
Malam, kamar mu da muka samu addini a sadaka.
Muka samu addini a sadaka, wannan gaskiya ne, sabai da inuwar takobi suka samu.
Yawwa, to madalla. Da imaninsu da haƙurin da taimakon su duka masu ba. To amma malam, idan kaji an yi mutuwa sai a ce Allah sa mu a firdausi.
Eh. Allah sarki baba. Kun ji me ya ce? Yace kaman su mu da muka samu imani a sadaka, kaga kyautata mu Allah zato ko? Yace to amma su sahabbai ga yanda suka samu nasu, amma mun na gano za mu yi addu'a sai mu ce Allah ya sa mu a firdausi. Baba yana ganin kaman anya kenan ko? Baba, ina roƙon Allah ya sa kai ɗin nan kana cikin wanda za su shiga firdausi ba tare da hisabi ba. So abu na biyu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala yana da suna Ar-Rahman. Idan ka bibiyi suna Ar-Rahman, za ga yana nufin rahama ce wanda har kafirai yana ma ba wanda suke masa sujada ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, kai ba ma ba Qur'ani, kai tsaye Qur'ani ya nuna mana akwai wanda za su zo a ƙarshen zamanin nan, amma ran alkiyama za a tashe su da muminan farko, ba dan aikinsu ya kai na muminan farko ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya wanke waɗancan shekara 300 da suka biyo bayan shi, ya nuna ba ɗaya suke da wanda suka haura 300 baya ba. Dan ya ce khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mai riwaya ce ya faɗa so biyu ko so uku, zai ba da shekara 200,000 ko 300,000. Duk inda aka samu shekara 80 an samu ƙarni, shine century. To abin da nake so ka ji shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu alqur'ani, kuma a cikin alqur'anin nan Allah ya faɗi akwai waɗanda za su zo a ƙarshen lokaci za su haɗu da 'yan farko a cikin rahamar Allah. Shine cikin suratul Juma'a Allah ta'ala ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Akwai 'yan ƙarshe a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da za su zo ba su haɗu da na farkon ba. Kaga za ba mu ga sayyidina Abubakar ba, ba mu ga Umar ba, ba mu ga Uthman ba, ba mu ga Aliyu ba, ba mu ga Saifullahi al-Maslul Khalid ibn al-Walid ba, zararren takobin Allah, ba mu ga Sa'ad bin Mu'adh ba wanda ya mutu al'arshi ya girgiza. Duk ba mu gansu ba, amma muna ƙaunansu, muna ƙoƙarin kamanta iya abin da za mu iya a namu matakin. Sai Allah ya ce to an zo kiyama zan haɗa ku tare da su a cikin rahama. Allah ya san za a samu masu irin tunaninka baba. Ya san wani zai ga abin bambara kwai, wai raƙumi a kabat. Za ka ji abin ya girma a ce kai tarayya da sahabi. Eh, sai Allah ce a gaba ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Mai abin ne yayi aikin shi, falala ce ta Allah da yake bayarwa ga wanda ya so. To saboda haka kar mu kalli aikinmu da nasu, mu kalli aikinmu da nasu domin ƙoƙarin koyi da su, nan ne kaɗai. Amma idan babin neman aljanna ne, Sai mu kalli ubangijin da ya ba su, ba aikinmu da nasu ba. Ka fahimta? Ubangijin da ya ba su yana nan kuma zai ci gaba da wanzuwa. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. An fahimta baba? To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshe zan rufe maka, daga hannu mu yanzu mu ce Allah ya samu aljannal firdausi, shi kanshi bayan an baka kayi ibada an baka lada. Saboda hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan za ku roki Allah aljanna to ku tambaye shi firdausil a'la. Ku tambayi Allah firdausi ne, ku ƙure maneji wurin roƙonsa, saboda mai abun ne ba a ragewa, in ya bayar ta tabbata. Ina fata Allah ya sa ni da kai da duk wanda ke wannan masallaci muna da rabo a cikinta. Na amsa? Har yanzu da saura ko na cinye? Ɗaya ta rage. To Allah kai mu lafiya baba.
To malam, kamar wanda aka haife shi ba tare da an ɗaura aure ba,
Wanda aka haife shi ba tare da an ɗaura aure ba.
kamar shege kenan ko?
Eh, kaman ɗan da ba na aure ba. Eh, kan mu ce mishi shege saboda shi ba laifin shi ba ne.
Yauwa.
Kawai mu ce ɗan da ba na aure ba.
To sai ya girma ana ce mai shege. Shi ma zai cewa shege da kanshi.
Ɗan da aka haife shi ba ta hanyar aure ba, in ya girma ana ce mishi shege, shi ma zai iya ce ma kanshi shege da kanshi, shi ko me ya kai shi? Ba zai ce ba baba, ba zai ce ba, saboda a musulunci shi ba shi da laifi. Da ɗaya ba shi da laifi. In ma aka kashe shi don kar ya girma, sai Allah ya kamo wanda suka kashe shi. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, haka Allah ya ce. Sai an kamo har likitan da ya zubar da cikin da aka kashe shi, sai Allah ya kamo shi. An fahimta ko? Yawa, to saboda wannan bai dace ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu kan mu rinka kiran mu kanmu bala'i. Mutum ko ya kira kansa da shege, ai ya kira mu kansa bala'i. Ina fata mun fahimta. Na farko ba laifin shi ba ne, wannan ba zai hana shi shiga aljanna ba. Al'umma ma bai kamata su kyamace shi ba. Ba shi ba dalilin da zai sa a kyamace shi. Ina fata an fahimta. Cewa ko ba za a ba shi aure ba, wannan wani abu ne daban. In za ka iya, in ba za ka iya ba, wannan kuma daban. Amma shi bai ma Allah laifi ba. Sannan kuma dan hakan ya sa bai dace ya kira kanshi da suna mara kyau ba, saboda suna yana tasiri. Na farko kiran suna, Annabi sallallahu alaihi wasallam mana mu zaɓa ma 'ya'yanmu sunaye masu kyau. Mun fahimta ko? Har wasu ma sun musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu suna. Wani ya zo ya ce sunan shi alhuznu, bakin ciki da tashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na canza maka suna daga yau sunanka Sahal, ka koma sauƙi. Ya ce nan fa ɗaya babana da kakannina suka samun, kai ba za ka canza ba. Haka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to haka din alhuznu na gaya muku bakin ciki ne. Wannan mai maganan kakan Sa'id ibn al-Musayyib ne ko babansa ma. Sa'id ibn al-Musayyib babansu ne. Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne, sirikin Abu Huraira ne ma, ya auri ɗiyar Abu Huraira. Yana daga cikin jagororin manyan shugabannin tabi'ai. Yake cewa wallahi tun da kakan nan namu yake karɓan canjin suna a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce har yau da nake gaya muku wannan maganar, har yau ba mu daina ganin bala'i da baƙin ciki a danginmu ba. Ana nan za a ce wani ya faɗo a kan raƙumi ya kare, an je duba sai a ce kai da ka je duba shi ga kasuwar ka can kuma rumfa ta kama da wuta. Sai an gama kwana biyu a ce wani ya faɗa rijiya. Me yasa? Ya ce wannan canjin sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mai ki amsa. To idan har za a canza mutum sunan da bai da kyau, ina ga shi da kanshi ya kira sunan shi da wannan. Allah ya ce bisa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Da haka bai dace ba. In ci gaba da karatu? Ni ma na gode. Na'am. To wannan shine abin da malam ya kawo da Allah ta'ala ce wa in minkum illa wariduha. Wannan tahillatul qasami din shine rantsuwar da Allah ya cewa sai an bi ta kan jahannama za a je aljanna. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wutar jahannama baka ce kirin, sannan siradi shi ma baki ne wulik, sannan gada ne wanda aka shimfiɗa shi a saman wutan jahannama. Za a haushi tafiyan shekara 500, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce za a hau, sannan kuma shi wannan siraɗin a dakku mina sha'ar, inda za a nuna maka shi bai kai gashi, inda za ka tsinko gashinka ɗaya ka duba to bai kai gashinka kauri ba. Sannan ya ce mene a haddu Minas saif, ya fi takobi tsananin kaifi, gashi ba kauri, kamar dai ka ce tsinin reza kawai mu takaita, kamar ka ce inda reza take, aiko kana ga inda reza ke yanka. Ya ce to wallahi kowa sai ya hau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan mutane suka hau kai za a rinka jeho zumunci a tsakaninsu. Zumuncin nan za a maida ta da siffan yula. Yula shine ƙugiya, hook, irin wanda ake kama kifi, abinda ake jefa ma kifi a ruwa ɗin nan, a sa tana ko a sa abu, in ya kama ya ci sai ta fasa bakin shi sai a zargo shi. To haka za ta rinka yawo a cikin mutane da suke hawa siraɗi suna tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka je hota, ita tana neman kawai mai yanke zumunci ne. Wane ne waɗanda saboda ya samu rufin asiri ya guji ‘yan uwan shi ya walakanta su? Wane ne wanda ‘yan uwan shi sun nema bai musu ba kuma yana da hali? Wane ne wanda shi ana mishi amma bai yi? Duk wannan abubuwa na yanke zumunci ne, duk abin da za a ce ma yanke zumunci, wanda Allah ya zargi masu ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard, ya ce me, wa tuqatti'u arhamakum. Duk abin da za a ce ma yanke zumunci, mutum ya ga dan uwan shi ya kauda kai, ya share shi, ya walakanta shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka jeho duk mai yanke zumunci, shi za ta rinka nema, za ta rinka kama naman jikinsa tana komawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗanda mu dai farko ma ya ce mu annabawa za a tsallakar da mu wannan siraɗin gaba ɗayan mu annabawa da manzanni, Allah subhanahu wataala zai tsallakar da mu mu koma can ƙarshen gaba wurin aljanna. Sannan sai a sako al'umma, kowane annabi da manzo yana ganin al'umman sa inda suke zuwa. Gwargwadon ɗa'an mutum gada ne a saman wuta. In mutum nagari ne zai wuce lafiya. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda ya murru zai shuɗe ya wuce wannan siraɗin kalbarki kaman walƙiya. Sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya kai walƙiya nisa da saurin gudu? Ma'ana ba abin da ya kai walƙiya. Wannan tafiyan shekara 500 ya ce wani zai gama ta ne kaman walƙiya. Sannan sai ya ce waƙar rih, akwai wanda zai zo kuma shi zai wuce ne kaman gudun iska. Kaga iska na da gudu amma kuma bai kai walƙiya ba. An rage, an sami deceleration kenan ake ce mai. To daga nan ya ce sai a zo kuma wani zai wuce kan rakib, kamar wanda ke ka abin hawa, in garman abin hawa zai wuce a guje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana bayanin yanda za a tsallake siradi, sai da ya ce wallahi wasu za su rinka yayyagewa fata-fata tana yanka jikinsu, sun yi kyakkece kamar yadda kake ganin naman kwata da ƙyar haka mutum zai wuce, wani ta tsaga fuskan wani, ta yanke gefen ido, ta cire baki ko kafafuwa, an fata-fata sai kasusuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai tsallaka gashi nan yayi fata-fata namansa. Jama'a muna ji? Sai ya ce akwai waɗanda kuma sai sun tafi sun tafi, wani na takawa ma ƙasa zai yi kawai, saboda aikin ba zai kai ba, ba aikin da za a hau da shi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu manzanni da annabawa da aka sa mu a can ƙarshe, ya ce ba abin da muke iyawa sai dai mu buɗi baki muna cewa rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine kadai mu kanmu ba ma iya magana, wannan abin da kuka ji na faɗa shine kadai abin da za mu rinka iya cewa Allah ka kuɓutar, Allah ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga inda ake zabargada ana shiga wuta malam. To har anan shine za a umurci muminai su yi ma munafukai izgili irin yadda suke musu izgili a duniya. Allah ya faɗa ya ce yau mataral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim ko bushrakumul yawm. A gaba ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu mene lillazina amanu nzuruna naktabis min nurikum. Munafikai za su rinka ce masu imani, saboda gaban sujadan nan da alula za su yi haske akan siraɗin. Wannan baƙin da annabi sallallahu alaihi wasallam ce jahannama baka siradi baki, to hasken alulanka da sujadanka za su haska ma ka gane hanyar ka taka lafiya. Mun fahimta ko? To shine Allah ta'ala ke bayanin hadisin can na annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan aya, yace za su rinka cewa unzuruna naktabis min nurikum, ku dan tsahirta mana don Allah mu bi daga hasken da Allah ya baku mu dosana, kar mu zame akan siraɗin nan. Qila irji'u wara'akum, Sai ce ku koma bayan ku, faltamisu nuran, ku je ku nemo hasken, yana nan. Malaman tafsiri suka yi magana biyu a nan. Wasu suka ce sun rama izgilancin da suke musu ne, a ganka ce ya malam kuna sallah Allah ya biya, shi fa yaƙin sallah. Haba abokina, ai ba haka ba ne, ka zo mu rusana tare dan mu Hausa raɗi mu tsira, ko ba haka ba ne? Wani kuma duk inda za a dasa aikin addini sai ya rusa shi, sai ya rusa, ko da baki ko da aiki. A koɗan da su haka suke kawai, su ba su san su gina al'umma ko su gina addini ba, amma in wani zai yunkura sai sun ƙoƙarin su zaunar da shi, kuma su ba za su yi ba, kuma su ba za su yi ba. To irinsu ne Allah zai fushi da su, sai su ce ku koma ku nemo hasken ku, faltamisu Nura. Wasu malaman sun ce izgilanci ne, wasu malaman suka ce amsa suke ba su, a duniya muka samo hasken nan, muka yi haƙuri, muka yi azumi, muka yi sadaka, muka yi sallah, muka yi ƙur'ani, muka yi zumunci, muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza na dangin ayyukan da'a. Ku kuma ba ku yi ba, ku koma duniya in za ku iya ku je ku samu. Allah ce faduriba bainahum bisurin lahu mene babun batinuhu fihi rahma wa mene min qablihi al'azab. Sai Allah ya sa wani shamaki kawai, sai su ga wani katanga ya zo ya sha makanci tsakanin Allah ka samu ne a gaba su ne a baya, sai kawai wata katanga ta shiga tsakani. Ya katangan take kamar yadda kaga air condition a duniya, babu batinu fihi rahma, ta cikinsa inda muminai suke hawa wutan, fihi rahma, akwai air condition da ke sausauta zafin wutan ba ma sa ji. Wallahi akwai wanda zai tsallake siraɗi ya ce mun karanta hadisin siraɗi ba mu ganta ba, a ce ita ce wannan fit ɗin da kaga an yi. Ci an ce 500 ne tafiyan shekara, ce to Allah ya maka aikin sai me? An fahimci magana? To annan sulas shine Allah ta'ala yake faɗa a nan, ya faɗi yadda za a zube, yadda za a yi kaza, da annan sulas ya gama sai Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani mutum ɗaya a cikinku wallahi sai ya gangaro ta kan wannan siraɗi. Kowaye kana ala rabbika. Wannan fa batun hawa siraɗin nan kar ka ɗauka da wasa koya ko za a yi ko ya za a yi, a'a, kana ala rabbika hatman, wani abu ne wanda Ubangijinka ya masa stamp, ya riga ya zartas, maqdiyan kuma hukuntacce ne, ba wanda ya sai ta da hukuncin, an yanke kuma an hukunta, to wa isa? Me ya saura? Je kai guzurin hawa kawai. Jama'a mun gane? Je kai guzurin hawa. To shine a nan idan mun kalli wani hikima na hadisin nan sai mu ga to ashe idan na je ne haƙuri ne ta ɗaukar nauyin ‘ya'yana, ina haƙuri in sa ma raina ina samun sausaucin hawa siraɗi. Saboda da aka kawo hadisin, aka kawo maganan hawa siraɗin, aka gwama shi da hadisin, idan kana da dabara hadisin na koya maka ɗaukan nauyin ‘ya'yanka zai sausauta maka hawa siraɗi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utiti jawami'ul kalim, an bani gamewan kalmomi. To daga cikin hikimar shine ka gano wannan satar amsa. Don haka idan yanzu kana da dama ka taimake su, yana da daɗi ‘ya'yanka su girma su ce mahaifinmu ne ya mana kaza, shi ya mana kaza. In babu ne babu, sunan babu babu, sai a yi haƙuri. Su ma ‘ya'yan a tarbiyyantar da su, in babu su san babu. Iyayen kuma mata su ma su taya ka in babu su koyar da su babu. Kai kuma Allah ya baka ka nuna fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, sai kai musu. Ina roƙon Allah ya baku abin da za ku ɗauki nauyinsu, kuma ya sauƙaƙe mana baki ɗaya, kuma ya sa su kuɓutar da mu duniya da lahira. Allahul musta'an. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce atim ra'atun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam bi sabiyyin laha. Haka ne? Wata mata ta zo wurin manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da wani ɗan yaro nata, wanda la'alla ka ce ko yana kan goyo ko yaye ko makamantansu. Faƙalat, sai ta ce ya nabiyallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ud'u Allah lahu, roƙa ma ɗan nan nawa Allah. Jama'a kuna ji? Wannan na nuna cewa me? Idan ka ga wani mutum da kake kyautata masa zaton tsoron Allah, ka ga alaman yana tsoron Allah, ya halatta ka sa ya ɗanka addu'a.
Mun gane ko? Larabawa na yi har yau ba jiya ba. Ta ce udu'ullaha lahu, ka yi ma ɗana addu'a. Falaƙad dafantu thalathatan, saboda abin da ya sa na ce kai masa addu'a kamar tana roƙon a roƙa masa ya tsawon rai ne. Ta ce falaƙad dafantu thalathatan, saboda na rufe guda uku daga cikin ‘ya'yana sun mutu. Ma'ana abin da take nufi ai akhsha an ya mutar rabi', ina tsoron kar na hudun nan shi ma ya zo bai tsawon rai ba, tunda sabi kaga yaro ne wanda kila ma shayar da shi ake yi. Jama'a muna ganewa? To shine qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bil mu'minina raufur rahim ya ce da fanti thalathatan, Allah sarki bayan Allah, yanzu kin rufe 'ya'ya uku, duk wahalan da ake na ɗaukan ciki wata 8 zuwa 9 10 kenan kin yi kusan jigilan shekara 3 ba ɗaya da ya tsaya. Qalat na'am, tace haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi haka ya faru da ni. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to karki bakin ciki, laqad ihtazarti, ko haka ne, ihtazarti bi hidarin shadidin minan nari, haƙiƙa ihtazarti kin samu kariya, bi hidarin da wani irin shamaki shadidin mai tsanani, minan nari, kuma 'yan nari sun ɗauke nari, ko da wannan kaharaba ce ko? Eh. Allah kabir ya ana hadisin wuta 'yan NEPA za su ɗauke wuta. To Allah ya raba ku da mu shiga wuta 'yan NEPA, amma ku tausaya ku dawo da shi. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hakika kin samu kariya da shamaki mai tsanani wanda zai kare ki daga shiga wuta, ba ma za ki ji zafinta ba, kuma Allah zai amintar da ke daga shiga wannan wuta ɗin. Jama'a mun gane ko? Hidarin yana nufin wani shamaki ko wani abu da ke kare mutum daga wani abu da zai cutar da shi. To mu ma Allah ka ba mu shamaki daga wuta ko da 'ya'yanmu ba su mutu ba. Malai ce rawal Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito hadisi an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala, Anas dan Malik ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma minan nasi min muslimin, babu wani daga cikin mutane, ma'ana musulmai al'umma na, min muslimin wanda ya kasance musulmi ne shi, yutawaffa lahu thalathun, sannan ya zamto an karɓi ‘ya'yansa guda uku sun mutu, lam yablugul hintha, wanda waɗannan ‘ya'yan da aka amsa suka rasu ba su kai balaga ba, illa adkhalahu Allahul jannata bi fadli rahmatihi iyyahum, face sai Allah ya shigar da shi aljanna a bisa falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gare su. Ai malamai suka ce saboda rahamar da yi a duniya Allah zai sakanka masa ya ji kansa, sannan kuma a lahira Allah zai sa ya shiga aljanna. Wasu malaman suka ce iyahum din ana nufin tausayin da Allah ya ji na yaran, yanda bai ba su dama sun girma sun bauta mishi ba, sai ya ce to ba ma su ba tun da su 'yan aljanna ne, to mahaifinsu ya zo ya bi su don su yi farin ciki a lahira. A bisa faɗin Allah, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Allah ka samu dace. Malice rawal Imamu Ahmad bi sanadin sahih. Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi da sanadi ingantacce an Uqbah bin Amirin radiyallahu anhu, daga Uqba dan Amir Allah ya ƙara yadda a gare shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Na kuma haka ne? Qala ne? To nan an ne. Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, annahu qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man athkala thalathatan min silbihi, man dukkan mutumin da mace ko namiji, athkala ya rasa, ai faqada kenan, an gane ko? Duk wanda ya rasa thalathatan min sulbihi, wato ‘ya'ya guda uku na maza ko mata ko gaurai. Wannan hadisin faɗinsa athkala thalathatan bai ce maza ko mata ba.
Can albanat aka ce, to nan faɗin thalathatan da ya zo mutlak ya nuna cewa zai ɗauki namiji, zai ɗauki tsura maza, tsura mata, zai ɗauki gaurayawa. Wato Malam Wahid Absalam Bali ya iya tsara littafi, Allah ya saka mai da alkhairi. Kaga can baya wani na ta tunanin bai da kaso, bai da kaso, bai da kaso, to gashi nan an zo kowa zai shiga. An fahimta ko? Yawwa. To yace duk wanda ya rasa min sulbihi, daga tsatsan shi. An gane ko? Sulbihi shine ai daga ƴaƴan da shine daga gare shi ƴaƴan suke, kaga shine tsatso ai ko? Mutum ya zamto shi ya haifa. Yace fahtasabuhum, sai ya nemi ladan su alallahi, a wurin Allah. Ya nemi lada, ai ya sanya wannan abin da ya same shi na rashin su yana ji a ran shi muddakhiran lahu inda Allah ta'ala. Allah ya taskace ran alkiyama zai bashi ladan, ma'ana ba asara yayi ba. To idan shi zamu wannan a ransa, faqala Abu Ashana ta ko marratan. Abu Ashana shine wanda ya ruwaito hadisin daga Uquba, ina fata mun gane, shine wanda ya ruwaito hadisin daga Uqba bin Amir. A wata riwayan marratan, wani karo na da ba aka ji ya ce fi sabilillahi, ya rasa su ko yana neman ladansa domin Allah. Walam yaqul marratan ukhra, wani wurin kuma da ya zo ruwaito hadisin sai ba a ji ya ce fi sabilillahi din a cikin ruwayan ba. Amma a ƙarshe da ya ce fi sabilillahi da bai ce fi sabilillahi ba, an tabbatar ya ce wajabat lahul jannatu, aljanna ta tabbata ga duk wanda ya rasa 'ya'ya guda uku. Jama'a muna tare? Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. To wannan shine abin da ya zo a cikin hadisin. Sannan hadisi na gaba shi ma malai ce rawa Ibn Majah. Ina ga duk bayanan da za mu yi mun yi sa hadisin baya ne, bambance bambancen da muke samu ne kawai za mu rinka ishara a gare su. Can an ce 'ya'ya mata, an ce 'yan uwa, an ce makusanta, yanzu nan an ce 'ya'ya kawai, ko da maza ne da mata ko ya so ne. Development ɗin da muke samu kenan, ci gaban da muke samu a cikin hadisan, shi yasa su muke ba hankali don kar a manta darasin baya. Malai ce rawa Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito hadisi, ya koyan kwa masu albarka, bi sanadin hasan, da sanadi hasan, an Uqbati bin Abdin Sulami, daga Uqba dan Abdin Sulami radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ma min muslimin, babu wani mutum musulmi. Kun ga nan yana maimaita muslimin dan ka san kafiri bai ciki. Ya mutu lahu thalathatun, wanda ‘ya'ya za su mutum masa guda uku, suwa ne? Minal waladi, na daga abin haihuwa. Wannan abin haihuwan ba ana nufin namiji kaɗai ba. Malamai suka ce ai zukuran au inathan, maza ne ko mata ne su. Idan suka mutum ya rasa su, lam yablugul hintha, mun fassara shi a baya, shine ya zamto 'ya'yan da suka rasu ba su kai ga balaga ba, ba su kai mafarki ba. Illa talaqawhu min abwabil janna. To ga abin da wannan ya babbanta da waɗancan hadisan. Face su 'ya'yan nan sai sun haɗu da wannan mahaifin nasu a ƙofan aljanna athamaniyati, guda takwas cur Allah ya zuge musu su. Allahu akbar. Kaga ganganci ne kawai zai sa ba za ka ce Allah a samu ciki ba ko? Ko ba haka ba ne? Sai dai ka ce Allah ka raya mana su kan shirya kuma ka sa mu shiga ta duka ƙofofin. Tunda dai Allah ne mai yi, ai ya sai mana haka. Da haka in mun haɗu a can za ku gane hadisin gaskiya ne insha Allah. Allah ka kai mu aljanna dan tsarkin sunayenka. Allah ka sa muna da rabo, Allah ka yafe mana. To zai shiga ta, zai haɗu da su a ƙofofin aljanna ɗin nan guda takwas. Min ayyuha sha'a, za a ba mahaifinsu nan ko mahaifiyansu ko dukansu zaɓi a dukkan ƙofofin takwas ɗin nan. Jannatul khuld ne zai shiga, jannatul na'im ne, wacce ya zaɓa? Dakhala, Allah zai ce shiga kawai, an baka, kana da green card ne kai, mastaki ne a hannunka. Su ina mastaki ɗin? Su ne 'ya'yan nan, su ne 'ya'yan ga su nan. Za a ce ku da aka amshe ku, ai za ku ji a gaba zai ce duk wanda aka amshi ɗan shi, Allah zai tambayi mala'ikun da suka ɗauko ran yaron. Allah zai tambaye su ya ce ɗansa kuka ɗauka? Suka ce e. Kuka tsunko fure Ɗan marmarin ran nasa kuka rabo shi da shi, kuka tsinko abin da yake sa fata a kai. Suka ce Allah kai ka umarce mu, shi yasa muka zarta. Sai ce to me bawa na ya ce da kuka rabo shi da su, me ya ce? Za su ce Allah gode maka yi, za ku ji a babin. Sai ya ce to ku shaida ni kuma na fi shi godiya, ya je aljanna, ya zo ya shiga aljanna, daga yau ban ƙara fushi da shi. An fahimta? To Allah ya mana da kyau yayan uwa. To a nan annan sallallahu alaihi ce face sai mutum ya shiga aljanna. Mu kalli lokaci. Ha? Na mu ɗaukan guda ɗaya ko? Haka bai da tsayi. Mu ɗauki ɗaya sai mu je fi sahihaini. Malai ce rawar Tabarani wa sahahu al-Albani. Imam Tabarani ya ruwaito hadisi ko Malam Nasiruddin Albani Allah ya masa rahama ya inganta hadisin ya jama'a. Ana Aisha radiyallahu an nan an ha ya kamata. Ni ana wa anhu ne. Na kuma haka ne? Eh? An ha ne naku? Ban ji ba. An Habibata in gani Malam Kabir. Ina yake? Na'am. Yace rawat Tabarani wa sahul Albani an Habibata annaha kanat inda Aishata. Kenan nan yayi hazafi, ya shafi Habiba ne. An karbo daga Habiba, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace lallai ta kasance a wurin Nana Aisha kenan ko radiyallahu anha. Ya ne in gani ba ni haƙuri duk da haka. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya zo, hatta dakhala alaiha, har sai da ya shiga wurin mene Nana Aisha. Mun gane ko? To karɓa. Faqala, sai ya ce ma min muslimaini, haka ne ko? Babu wasu musulmai guda biyu, uwa da uba kenan, ya mutu lahuma thalathatun, wanda kun ga can kamar ana nufin uba ne shi kadai hadisin da muka wuce. To yanzu sai nemo hadisin da aka faɗi musulmai ne, musulmai biyu, ai kaga wanda alaƙan aure ya haɗa su har suka haihu shine uwa da uba ɗin. Yace ba wasu musulmai guda biyu waɗanda ‘ya'yansu mata ‘ya'yansu guda uku za su mutu min alwalad, na daga abin da suka haifa, sannan ‘ya'yan da suka mutu nan lam yablugul hintha, ba su kai matakin balaga ba, illa ji abihim, face sai an zo da su yawmal qiyamati, a filin alkiyama, a ranar alkiyama, hatta yuqafu, har sai an tsayi da su iyayen ala babil jannati, a kofan aljanna. Fa yuqalu lahum, sai a kalli iyayen a ce da su udkhulul janna, ga aljanna nan ku shiga. Su 'ya'yan ne za a zo da su, afwan, mun fahimta? Za a zo da 'ya'yan a ce da su udkhulul janna, ku shiga aljanna, ba ku yi laifi ba, shi yasa aka yi muku tagomashi. Fa yaqulun, sai 'ya'yan su ci birki, kaji 'yan albarka, sai su ce hatta yadkhula aba'una, ya Allah sai iyayenmu sun shiga. In ana so mu more to mu ga iyayenmu ciki. Kun fahimta? Allah ya san hakan zai faru, saboda ai ya san gaibu. Kun fahimta? Kuma shi ya ce ai hakan ma. To ya yi hakan ne don ya nuna ma wanda suke filin kiyama cewa wancan da suka yi haƙuri da aka hana su ‘ya'ya suna da wata martaban da saura ba su da shi. Shi yasa sai aka ba ‘ya'yansu wani daman da ba a ba sauran ‘ya'ya ba, ko da ko waɗancan su ma su shiga aljanna. Sannan kuma karramawa ne ga iyayen na haƙurin da suka yi a duniya. Shine sai su ce hatta yadkhula aba'una, ya Allah mu dai muna so har sai iyayenmu sun shiga, kuma mun san za ka iya mana haka. Fa yuqalu lahum, sai Allah ya ce to kun zo tushen magani, udkhulu antum wa aba'ukumul janna, ku je iyayen su taho ku shiga tare da iyayen naku gaba ɗaya ku shiga aljanna. Ya Allah abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka sa mu tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah ɗaukin sarki ka yafe mana. Allah ka sa abin da muke karanta ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Musulmi da suka rasu Allah ka sa kabarinsu ya zamto dausayi na aljanna. Mu da muke raye Allah ka sa mu gama lafiya.
Allah ta'ala ka fitar da wanda suke kunci na rayuwa a cikinmu. Allah ka ba ƙasanmu zaman lafiya. Allah ka ba mu sauƙin rayuwa. Allah ka yi ma shugabanninmu jagoranci akan abin da kake so ka yadda da shi. Idan sun yi mu kuma, Allah ka ba mu ikon kyautata musu biyayya domin samun ƙasa lafiyayya kuma mai ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.